Musulmi, shi wanga sarkin musulmi Sa'adu Abubakar. An kai karata ina so in tadda hankali, ina wa'azi, ina zage-zage. Ya kira ni. An ce kana azika, ni ce sosai ko. Duk wanda an ka ce na zaga, na zaga. An ce kana cewa mutane su da makami, ni ce sosai. Don me? Ni ce saboda ba za mu zauna wasu kafirai su mai shi mu tsuntsaye ba. Duk shegen da ya ɗauko bindiga halbe mu ɗaya kai. Ni ce ga Mallam Ja'far can. Yana ba da sallah cikin masallaci, an ka zo an ka halbe shi. Mallam Umar dan mai shi ma masallaci an ka zo an ka halbe shi, ya gama wa'azi, an yi sallar isha'i, ya fito an ka halbe shi. Ni ce to cikin biyun nan wanne ne za mu bari? Sallah za mu bari ko wa'azi za mu bari don gudun mahalba ka su halbe mu? Eh, ni ce yanzu ga gidanka nan, jami'in tsaro guda nawa a cikin gidanka? Rayuwarka bambanci gare ta da tamu. To mu malamai ba a samu da jami'an tsaro ba, suna nan da bindigogi suna halbin mu. Bindigogin nan ba gwamnati na ba su, mi zai hana mu mu ma mu samu namu don mu kare kanmu, tun da ku ɗaya gwamnati a kariya, mu ba a kariyar mu. Abin da gaya mai kenan. To ga yanzu ga ta ga watan nan kuma ta koma tasowa. Ana nan ana kashe suwa su kashe Ja'far, hayy ana nan ba a gama abin ga shirgida ba da Ja'far bai ga ta Albani. Kaga yanzu an rikita mu, mun rasa. Allah ka ganar da mu ko suwa sun kashe Albani. Na rance da Allah, mutum in mala'iku ha gadi ne sai mun kasai. Don haka yanzu ahli sunna dai kun ga abin da an ka tasama da malaman ku. In kwanci za ku yi, kahirai yan siyasa su kashe muku malamai, ku kwanta su kashe muku malamai. Tunda kuna mutanen banza, ba ku san ciwon kanku ba. Kowane malami yana da mai gida dan siyasa. Kowane malami yanzu kaga ba su iya komi. Sadda aka kashe Jafar duk ba shi sun kai ba, shi Albani ya tashi ya kama surutai ai. Kuma tun lokacin nan an ka ce mai an ka yayi ta faɗi, ya ce tun sanda yayi lecture suwa su haka shi Jafar, tun sannan aka threatening ɗin rayuwa ce da ta iyali ne. Kaga ashe za mu fahimci waɗanda sun haka Jafar su adda hannu kashe Albani. Don da ya ce yayi lecture nan suwa shi ya lisafo. Mu yanzu ba sai mun lisafo ba waɗanda muka tuhuma kashe, amma dai mun san waɗanda muka tuhuma mu. Kuma muna nan mun samu su ido, kuma muna nan muna bincike da nan har koyo shi mun ka gano ko suwa ne. Wallahi ina muku rantsuwa da Allah sai mun rama. Wallahi sai mun rama, ba za mu ƙyale waɗanga abubuwa suna taya haka ba. Malamai yaran yan siyasa ku tai can ku yi tabbiyar su, in mun ka tashi mu wallahi har da ku muka gamawa. Kan ku yi tsammani akwai wata ragowa. Yawan tura ta kai bango. Don hakan ga in kuna tafiya zuwa biɗan makamai, ku kare mallamai, ku ta zuwa biɗan makamai. In kuma kwanci za ku yi a ta halbin mallamai kamar ana halbin tsuntsaye, to hukunta a halbin malaman. In ya so 'yan siyasa zo su karantar da ku, su yi muku wa'azi. Yanzu waɗanda kashe Albani suna iya mai gurbin da ya bari. To sannan ka diba halbi na keta. To shin Albani in yayi laifi, ita ko matarsa da yara ƙanana su ko me laifinsu? Ko wurin yaƙi an ka zo an hana a kashe mace da yara ƙanana, matuƙar ba makami an gani gare su ma suna kashe mutane ba. Ana a kashe mace da yara ƙanana. Mace ta taso da wurin wa'azi da hijabin ta, ka halbe ta, ka zaɓe ka halbe ta, da yaro ƙarami wanda bai san hawa bai san sauka ba. Kuma shikenan haka wagga za ta yi, ba za ta yi haka nan ba wagga kan. Yanzu an yi mana uku, to wannan shine na ƙarshe insha Allah ta'ala. Dama na faɗa muku ai list sun kai ko? Mun san waɗanda sun kai list ɗin, kuma list ɗin ba guda ba ne, ko waɗanne suna da nasu list. To shi ɗaya da ya sa shi ya rikita mu yanzu wani list na an kai an kai an.